Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan abubuwa ɗin da ake da bukata wurin participating a waɗannan legit airdrop da muke kawo 'yan uwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Yanda mutum zai yi participate da yanda mutum zai yi participating a su waɗannan airdrop. Da yawa mutane suna ta tambayan ya ake participating, saboda idan sun yi, wasu suna yin mistake, ba sa samu. Yanzu insha Allah cikin wannan bidiyo din zamu yi wa 'yan uwa cikakken bayanin da abubuwan da ake da bukata da kuma yanda ake yin airdrop din. Da farko dai akwai media handles waɗanda gaskiya kusan kowanne airdrop da ka sani legit su ne ake da bukata, kamar Discord, Twitter, Telegram, YouTube channel, ba sai channel ba, YouTube kawai, sannan da Instagram da kuma Facebook. A saboda haka, don tabbatar da cewa kana da account da duka waɗannan media handles ɗin, zaka iya clicking waɗannan links ɗin namu da muka saka, wanda za su kasance a description na wannan bidiyo a ƙasansa insha Allah. Zaka iya clicking kowanne daga ciki don ka tabbatar da cewa kana da wannan account ɗin. Bayan ka tabbatar da cewa kana da shi, kada ka manta ka yi following ko kuma subscribing kowanne ɗaya daga cikin waɗannan media handles namu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma taimaka mana insha Allah. Da farko akwai wannan Discord ɗin. Idan ka yi clicking, idan baka da Discord, zaka yi downloading ɗin shi, zaka zo ka yi register. Idan ka yi register, ka yi accepting invitation da muka yi maka don ka yi joining wannan community namu a cikin ita wannan Discord. To, wannan shine Discord. Kuma yanda ake ganin username na Discord idan ka riga da ka yi register shine zaka je wurin wannan option din. Idan ka ji wannan wurin option, duk da idan na zo yi mana airdrop din zan nuna mana wannan dai shine abu na farko. Saboda haka zamu koma kan na biyu, wato Twitter handles. Saboda haka idan baka da Twitter, idan ka yi clicking zaka bude Twitter. Idan kuma kana da shi already, za su nuna cewa "Just now". In baka da shi, zaka bude shi a cikin Chrome browser, ka yi register, ka yi downloading application. Saboda haka idan kana da shi ka shigo, zaka ga cewa a nan wurin zaka samu wuri wanda zaka yi mana following da following. Saboda haka sai ka daure ka yi mana following, ka yi confirming cewa kana da Twitter. To, dole ya kasance kana da Twitter. Sannan bayan Twitter akwai YouTube, akwai Telegram. Saboda haka Telegram ma dole kana da buƙatar ka yi rijista da Telegram, wanda yawanci ma abubuwan namu muna kawo su ne ta cikin Telegram. Saboda haka shi ma muna buƙatar ka yi joining wannan group namu na Telegram idan ka yi clicking din shi. Sannan sai YouTube. YouTube kuma idan dai kana da email akan wayanka, matukar wayanka Android ce, da zaran ka yi clicking zai nuno maka. Sannan muna roƙonka da shi ma ka danna mana subscribe a cikin wannan channel tamu mai albarka, domin hakan zai taimaka wurin duk wani bayanai da muka zo da shi idan mun kawo zaka same shi da zarar mun kawo insha Allah. Saboda haka idan ka shigo sai ka danna mana subscribe a cikin ita wannan channel tamu. Bayan haka, bayan YouTube, abinda ake da bukata akwai Instagram. Shi ma Instagram idan ka yi clicking wannan link din, in baka yi register da shi ba, zai kai ka cikin browser naka ka yi register, ka yi downloading application. Saboda haka idan ka yi downloading, shi ma muna roƙonka da ka danna mana follow. Zaka ga kana following din mu kenan a Instagram. Saboda haka dole ka zama kana da wannan Instagram account. Bayan Instagram account sai Facebook. Yawancin mu muna yin Facebook, saboda haka dole ya kasance kana da Facebook account. Shi ma wannan page mu ne wanda yake na Facebook. Idan baka yi register da shi ba, za su nuna maka cewa ka yi register, ka yi login. Bayan ka yi login, muna roƙonka da ka yi visiting wannan page namu, ka yi liking din page din mu, ka yi following. Na'am, kamar yadda na faɗa, idan ka yi visiting wannan page namu na Facebook, shi ma muna roƙonka da ka danna mana liking, ka yi following na shi wannan Facebook page namu, inda shi ma muke kawo yan uwa bayanai akan abubuwa ɗin da suka shafi crypto da abubuwa na samun arziki na zamani insha Allah. Saboda haka waɗannan su ne required media handles da kake da bukata idan dai har zaka rika participating a waɗannan legit airdrops da muke kawowa. Dole kana da buƙatar waɗannan. Kamar yadda muka faɗa, akwai Discord, akwai Twitter, akwai Telegram, akwai YouTube, wanda inda kana da email akan Android ɗinka zaka iya accessing wannan application ɗin na YouTube, kana zuwa kana yin kallo a cikin shi. Sannan akwai Instagram, akwai Facebook. To, yanzu sai zamu nuna mana irin yadda ake participating a waɗannan airdrops ɗin. Kamar yadda muka sani, akwai group namu wanda yake na legit NFT and crypto airdrops, wanda a kullum kullum muna kawo yan uwa legit project ne da suke bayar da airdrop na crypto, wanda we are unique gaskiya a wannan bangare din, because we are not only providing our community with wannan link din da za su yi joining airdrops, we are also providing our community with full information about the project and guiding we are guiding muna guiding din su har ilau yanda za su yi participating da yanda za su yi withdrawing na wannan airdrop din idan sun samu a YouTube channel namu mai albarka. Saboda haka muna roƙon yan uwa da shi ma wannan group, idan ba su yi joining din shi ba, su yi kokari su yi joining. Zamu sanya musu link nashi a description na wannan video din. Bayan haka, yanzu akwai waɗannan airdrops din guda biyu wanda zan nuna mana yanda ake yi da su. Kamar yanda muke gani, wannan airdrop ne na wani token mai suna Floki Space Swaps. Saboda haka Floki Space kuma Swap. To, wannan Floki Space Swap gashi nan za su bada airdrop. Saboda haka muna sako mutane legit airdrop daban-daban. Idan muka duba cikin wannan channel, duk gashi nan airdrop ne daban-daban da muke kawo yan uwa.
Airdrop ne daban-daban ga sunan da muke kawo yan uwa. A kwana-kwanan nan mun kawo airdrop guda 15 waɗanda za su kare a satin ƙarshe na wannan watan na hudu. Saboda haka yanzu ma ga wasu airdrops na wanda su kuma satin farko ne za su kare, wato 2 ga watan April, wanda su ma haka za mu kawo yan uwa insha Allah. Kusan kullum muna kawo waɗannan airdrops wanda za a yi join a kuma samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Kamar yadda muke gani, wannan airdrop din shi link din shi na bot ne, airdrop bot ne. Saboda haka wannan na airdrop bot din shine wanda ya fi yawa, don haka ma za mu fara nuna wa yan uwa da shi. Kusan yawancin airdrop zaka samu cewa na wannan bot din ne. Bayan na bot, akwai kuma waɗanda zaka ga suna amfani da wasu powering platforms ne, wanda na kasan nan shi ma misali ne na wannan powering platforms ne, shi ma za mu nuna wa 'yan uwa. Sannan akwai waɗanda su kuma suna yin amfani da website ne nasu wurin yin wannan giveaway din da kuma airdrop. Insha Allah shi ma duk zamu nuna yan uwa yanda ake yi. Wannan na bot wanda shine yafi yawa, da zaran kayi clicking wannan link din zai je ya kai ka zuwa wannan bot din. Kamar yadda muke gani, ga bot din nan. Saboda haka zaka ga wurin start a kasan nan, zaka yi clicking wannan start din. Da zaran ka ce mishi start, zaka dan jira shi. Saboda haka idan ka jira shi, zaka ga ya turo maka cewa "Hello, welcome to wannan airdrop din." Sannan zai gaya maka abubuwan da kake da bukata kai. Gashi na required task: zaka yi joining group nasu, zaka yi joining channel nasu, zaka yi following Twitter nasu. Sannan idan ka yi following Twitter, zaka yi liking, ka yi retweeting wani posting ɗinsu. Sannan kuma zaka yi following Instagram da kuma YouTube nasu, za kuma ka yi following Facebook page nasu. Saboda haka yanzu za mu fara da wannan group na Telegram. Da zarar ka yi clicking, za ka ga yayi loading, ya kawo ka cikin wannan Telegram nasu, gashi. Saboda haka za ka ga a ƙasa join. Saboda haka sai ka yi clicking wannan join din. Idan ka yi clicking join, shikenan, ka gama da wannan task din. Sai ka yi back, sai ka zo sai channel din su shi ma da suka ce ka join, sai ka yi clicking wannan channel din shi ma. Idan ka yi clicking, zai watso ya kawo ka gashi wurin join, sai ka yi joining. Saboda haka shi ma yanzu ka yi joining, sai ka yi back, ka gama da wannan task din. Sai task na gaba wanda yake a Twitter ne. Sun ce idan ka je za ka yi liking, ka yi retweeting pin message ɗinsu da suka yi, da kuma tagging ɗin mutum uku a cikin friends ɗinka. Saboda haka sai ka yi clicking wannan wurin Twitter din, sai ka yi open. Idan ka yi open, zai kai ka zuwa ga Twitter application naka, Twitter account naka. Za su nuna cewa gashi ka yi following. Saboda haka sai ka yi clicking wurin follow din nan. Saboda haka kana cewa follow, gashi nan yanzu you are following wannan channel din. Sannan sai ka zo ƙasa ka duba wannan pin message. Pin message shine gashi, za ka ga tweeting din da suka yi, suka pin din shi, gashi shine a sama. Saboda haka suna buƙatar ka yi liking din shi. Ga wurin alamar love din nan, shine wurin liking. Sannan suna so ka yi retweeting. Saboda haka ka yi retweeting nashi. Sannan a wurin retweeting din suna so ka sanya, ka yi tagging mutum uku a wurin wannan retweeting din. Saboda haka za ka yi quote tweet ko kuma ka yi retweet. Saboda haka idan ka yi quote tweet, za su nuna gashi a nan wurin ka rubuta, ka sa waɗannan friends ɗin naka da za ka yi tagging. Kamar misali yanzu kana cewa at, sai ka fara sa sunan waɗannan friends ɗin naka da ka sani. Kamar yanzu misali zan sa Global Na Gabas. Ga Global Na Gabas account nan ya fito. Saboda haka sai in saka shi. Sannan sai ka ƙara sa wani daga cikin friends ɗinka. Kamar misali yanzu zan sa, let's say misali zan sa Kamis, gashi Kamis Musa. Sai ka yi haka, shikenan, ka yi tagging ɗin shi. Sannan sai ka ƙara sa wani, let's say misali yanzu zan sa Abdullahi. Ya danganta da friends ɗinka. Gashi Abdullahi ya fito. Saboda haka na sa shi. Kaga yanzu na sa friends ina guda uku. Saboda haka sai in yi tweet. Saboda haka na yi tweeting ɗin wannan posting ɗin nasu yanzu, shikenan, na yi tweeting. Saboda haka akwai waɗanda za su iya ce maka ka ɗauki tweet link. Saboda haka in kana son tweet link ɗin nan, zaka koma kan profile. Okay, gashi nan yanzu wannan tweeting ɗin da kai, kana zuwa nan wurin, shine wurin da zaka yi sharing wannan tweet ɗin naka. Saboda haka sai ka je ka, okay, gashi nan wurin da zaka yi sharing. Sai ka yi haka, sai ka ɗauki, sai ka yi copying wannan, gashi share, sai ka yi copy link din. Gashi nan shine link din wannan tweet din naka da kai. Saboda haka idan sun ce ka kai musu wannan link din kenan. Amma dai yanzu kawai sun ce ne mu yi following, mu yi wannan liking da retweeting din, kuma mun yi. Saboda haka zamu je ga Instagram. Gashi sai suka ce ka yi following Instagram. Saboda haka sai ka clicking, sai ka yi open, sai ka tafi shi ma wannan Instagram din. Kana zuwa Instagram, gashi kamar haka. Saboda haka gashi nan ga wurin follow nan, sai kai clicking follow. Shikenan, ka yi following Instagram ɗinsu. Sai ka koma baya, zaka iya yin minimizing, ka tafi ka koma, sai ka je kan YouTube channel nasu da suka ce ka yi subscribing, sai ka ce open. Sai ka je kan YouTube channel nasu ma, gashi subscribe, sai ka yi subscribing. Saboda haka kana clicking wurin subscribing, gashi ka yi subscribing. Sai ka yi minimizing, sai ka koma. Ka gama da shi ma YouTube channel ɗinsu, sai ka tafi Facebook. Abun babu wahala, sharp sharp. Open, sai ka yi open, sai ka tafi wannan Facebook ɗin. Facebook zai yi loading. Idan ya loading, da zaran ya bude ma, abin da kake bukata kawai ka yi liking. Saboda haka idan ka yi liking, shikenan, ka yi liking page ɗinsu na Facebook shi ma. Sai ka yi back, sai ka koma. To yanzu ka gama task ɗinka, sai abubuwan da za su ce ka yi providing musu. Saboda haka a nan gurin kana zuwa wurin join airdrop ɗin nan, yanzu sai ka ce join. Gashi sun ce ma "Click join airdrop to proceed." To sai ka ce join airdrop. Kana yin clicking join airdrop ɗin nan, gashi nan sun ce "You need to join our group and channel." To kuma already ka yi joining ɗinsu, wato suna so ka yi joining. Kana clicking, za ka ga ai ka yi joining already. Mun ga gashi ka yi joining. Saboda haka in kai back, channel ɗinsu ma an ka duba, za ka ga already ka yi joining kamar yadda muka yi. Saboda haka sai ka yi back. Kawai abin da suke bukata yanzu, submit your Telegram username. Saboda haka sai ka sa username ɗinka. Da yawa waɗanda ba su san username ɗinsu ba, kana buƙatar ka je Waɗanda duk da yawa wake wasu ba su da username, ba su sanya ba. Saboda haka inda ake setting username, idan ka zo nan wurin, ga wurin option nan, a nan wurin zaka danna haka. Idan ka danna, zaka ga profile ɗinka nan inda yake. Zaka je wurin setting. Kana zuwa wurin setting na profile, zaka ga username ɗinka nan. To in ba username a wurin, zaka iya sawa. To yanzu mu already ka gashi muna da username, sai kai copy. Idan baka da shi kuma, zaka iya editing profile ɗinka ka saka. Saboda haka sai ka koma wurin wannan bot ɗin da kake wannan aiki. Saboda haka da zaran ka dawo cikin wannan bot ɗin da kake aiki da shi, sai ka sanya mishi wannan username ɗin. Idan ka riƙe shi ma kawai zaka iya sa, kamar yanzu @nagabas kawai, shikenan, sai ka tura musu. To da zaran ka tura musu, za su ce kuma ka sanya profile ɗinka. Gashi, "You need to follow our Twitter", wanda already mun riga da mun yi. To sun ce "Submit your Twitter profile link". Saboda haka suna son ka sa Twitter profile link ɗinka. Shi ma Twitter profile link, zaka je Twitter ɗinka ne ka je ka ɗauko shi. Saboda haka ko da misali a ce baka da shi a ƙasa, zaka iya editing in dai ka san username ɗinka. Ko baka san username ɗinka ba, zaka iya zuwa Twitter ka duba wannan username ɗin naka. Kamar yadda muke gani, gashi username ɗinka yana appearing a ƙasan sunanka a cikin Twitter. Kamar ni yanzu username ɗina @NuruddinAGSW. Saboda haka shine username ɗina. To zaka iya zuwa ka yi copying wannan username ɗin, sai ka je ka yi editing wannan abin nasu, sai ka je ka yi editing link wanda yake link ɗin duk iri ɗaya ne. In muka duba, zamu ga http www.twitter.com, sannan sai wannan username ɗin. Saboda haka yanzu a nan gurin zamu zo mu yi posting username ɗin, sai mu kwafi wannan link ɗin nasu. Zamu iya sa shi haka misali. Wannan ɗan dabara ne mana. Sai ka goge wannan username ɗin gurin da aka ce "your username", sai ka goge shi, sai ka rubuta wannan username ɗin naka. Zaka cire wannan at ɗin, ba at zaka sa. Saboda haka sai ka sa wannan username ɗin, shikenan, sai ka ce sai ka done, shikenan. Bayan ka tura musu wannan link ɗin, za su ce ha ilau ka saka musu abu na gaba. Abu na gaba da suke buƙata, gashi nan, ka sa Instagram link naka. Shi ma wannan Instagram link ɗin naka, abin da kake buƙata kawai, zaka ɗauko username ɗinka ne na Instagram. Username ɗinka na Instagram zaka je kai copy kamar yadda muke gani. Misali yanzu zaka iya fara copy ɗin wannan link ɗin haka, sai ka yi haka, sai ka yi posting ɗin shi. In kai posting ɗin shi, sai ka goge wannan gurin your username ɗin. Gashi mun goge your username, sai ka yi minimizing. Idan baka riƙe username ɗinka ba kenan, sai ka tafi Instagram ɗinka, sai ka tafi account naka, sai ka je sai ka yi copying wannan username ɗin. Kamar yadda muke gani, wannan shine username ɗina, nagabas-global-com. Saboda haka sai ka copy wannan exact username ɗin nan yanda yake. Idan ka copy shi exact yanda yake, sai ka koma sai ka rubuta shi a nan gurin. Za ka iya posting ɗin shi idan ka kwafo nagabas-global, za ka sa wannan dash, sai ventures, Nagabas Global Ventures. Saboda haka da zaran ka shigar, ka tabbatar cewa username ɗin nan yayi tallying da yanda yake a nan wurin, na gabas, kamar yadda kuke gani, dash global dash wannan ventures. Saboda haka ya danganta da yanda username ɗinka yake, sai ka shigar, shikenan. Ka haɗa wannan link ɗin shi ma wanda yake na Instagram ne, sai ka danna shi, shikenan. Idan ya tafi yanzu, za su ce "You need to subscribe your YouTube". Saboda haka idan ka yi subscribing YouTube ɗinsu, nan ma suna so yanzu ka yi submitting username ɗinka na YouTube ko kuma channel link. Saboda haka sai ka tafi yanda zaka je ka ɗauko wannan abun. In ka je YouTube, ga YouTube. Saboda haka zaka tafi kan profile ɗinka na YouTube. Yanda ake ganin profile na YouTube shine idan ka shigo a haka, misali daga nan wurin a sama, za ka ga wuri nan yana nuna maka wurin profile. Saboda haka idan ka taba kan account ɗinka, za ka ga gashi your channel a nan gurin. Saboda haka sai ka je wurin wannan your channel ɗin. Kana hawa, ko da baka da channel, in dai kai clicking, za ka ga nan wurin ya buɗe ma. Za ka ga baka da subscriber, baka da komai, sai sunanka da email ɗinka. Saboda haka sai ka zo kai clicking nan wurin. In kai clicking, za ka ga share. Saboda haka kana cewa share ɗin nan, za ka ga wurin da za ka yi copy ɗin link ɗinka, sai kai copy. Saboda haka idan ka yi copy, sai ka je shine abin da za ka saka musu a nan wurin. Sai ka saka musu, ka yi haka, ka yi posting ɗin shi, sai ka tura musu. Saboda haka kana tura musu, yanzu ka yi musu submitting YouTube ɗinka. Sai Facebook profile ɗinka. Shi kuma Facebook profile, yanda ake ɗauko shi ma, za ka tafi zuwa ga Facebook ɗinka ne. Kamar misali ne yanzu za mu je ga Facebook. To za mu nemi inda Facebook yake, ko da application Facebook Lite ɗinka ne. Idan ka je ka shiga, za ka iya shiga account ɗinka. Ga Facebook Lite a wayana. Saboda haka idan ka shiga, za ka je kan wurin profile ɗinka. Idan muka duba a nan gurin, shine wurin profile. Sai ka yi clicking kan profile ɗinka. Da zaran ka yi clicking kan profile ɗinka, za ka ga a nan gurin kana da wani option, gashi nan gurin. Saboda haka in ka taɓa wannan wurin option ɗin, za ka ga copy link to profile. Saboda haka idan kai copy haka, kai following link ɗinka na kai copy link na profile ɗinka. Saboda haka sai ka zo kai musu posting, shine wannan profile link ɗinka kenan da kai joining ɗinsu. Saboda haka yanzu sun ce ka yi submitting wallet address, submit your BSC, Binance Smart Chain BEP20 wallet address. Saboda haka ba ta exchange zaka ɗauko ba, zaka tafi cikin Trust Wallet ne ko kuma MetaMask. Saboda haka yanzu zamu tafi Trust Wallet namu. Kana zuwa cikin Trust Wallet naka, sai ka yi copying wallet address ta Smart Chain. Saboda haka kana zuwa zaka yi copy wallet address. Ga Smart Chain, zamu yi haka, zamu yi copy, gashi receive.
Saboda haka sai ka shiga receipt, sai kai copy wannan wallet address ɗin. Idan kuma ta Ethereum aka ce ma in project ɗin na kan Ethereum ne, zaka ɗauko wallet address ɗin Ethereum ne, sai ka zo sai kai posting. Saboda haka kana yin posting ɗinta, sai ka tura musu. To da ka zaran ka tura musu, shikenan, ka gama komai. Gashi nan, "Congratulations, you have successfully completed airdrop task." Gashi nan abubuwan da za su bayar, ga ranar da zai ƙare ne, zai ƙare 1 ga watan Mai, sannan za su yi distribution a ranar 2 ga watan Mai in Allah ya kai mu. Sannan ga referral link ɗinka nan, ga balance ɗinka, ga withdraw nan. Saboda haka yanzu sai ka shiga wurin referral link ɗinka, za ka kana danna referral link, za ka ga sun sako ma referral link, sai ka je ka copy wannan referral link ɗin. Kana yin copying wannan referral link ɗin, zaka iya zuwa ka yi sharing ɗin sa da family and friends ɗinka. Saboda haka sai su yi joining, zaka ƙara samun wannan balance ɗin naka, zaka ga ya ƙaru. Gashi nan yanzu ni ba ni da referral ko guda ɗaya, saboda haka referral bonus ina zero, sannan people invited zero. To idan na inviting, za ka ga na tara adadin wannan referral bonus ɗin da yawa. Haka kai ma yanzu adadin abin da suke bawa duk mutum ɗaya, gashi nan guda miliyan 100 ne, saboda meme tokens ne, yana da yawa supply ɗin shi. Saboda haka za su baka referral bonus kuma duk mutum ɗaya idan ka yi inviting da adadin da za su baka. Idan ka dage kai ta inviting, za ka ƙara tara adadi mai yawa na wannan token ɗin duk wanda kai. To wannan shine hanyar wannan bot ɗin. Bayan wannan hanyar bot ɗin, kamar yadda na faɗa mana, yanzu idan mun koma Telegram namu wanda yake na shi wannan Legit NFT airdrop ɗin, akwai wasu hanyoyi ɗin guda biyu. Kamar yanzu misali wannan hanya ɗin, ita idan ka buɗe za ka ga powering platform ne. Saboda haka powering platform shi kuma za ka ga entry ne da shi, entry ne da shi. Zaka zo ka yi entries ne. Gashi nan entry ina zero. Saboda haka zaka zo ka yi ta wasu activities ne, ga sunan. Zaka yi activities na ɗaya, na biyu, na uku, haka haka zaka yi ta yin activities ɗin. Duk wanda kai za a baka. Yanzu kamar misali activities ɗinmu na farko, gashi sun ce join Discord. Saboda haka kaga yanzu a nan gurin Discord ɗin za ta yi aiki. Gashi nan join Discord, sai ka ce join. Saboda haka da ka ce join wannan Discord ɗin, direct zai tafi da kanshi, zai tafi ya je ya kai ka gurin wannan Discord account ɗin naka. Gashi accept invitation, sai kai accepting, kai clicking wurin accept. Saboda haka da zaran ka ce accept, shikenan, ka yi joining wannan Discord account ɗin nasu. Saboda haka sai ka dawo, ka gama da wannan, sai ka ce continue. Saboda haka idan ka ce continue, za ka ga a nan wurin ya nuna ma correct yayi. In baka joining ba, ba zai ba. Saboda haka sai following Twitter nasu, sai ka je kai following Twitter. Gashi follow. Wannan shi ma wani kala ɗin ne, kar mu kosa. Na nuna mana wancan hanyar mun gama shi, wanda yake na bot ne. Wannan shi kuma na powering platforms ne, kamar yadda ne mana bayani. Saboda haka shi ma zaka ce follow. Saboda haka da zaran ka yi following, shikenan, sai ka koma, shi ma ka gama da wannan task ɗin. Ok, zaka iya zuwa direct ta Twitter ɗin ka yi back. Saboda haka idan ka yi back, sai ka ce continue, tunda ka yi following ɗin. Kana cewa continue, zai loading. Gashi ma zai sama alaman good. Sai wannan retweeting ɗin, posting ɗin su, gashi za su ce ma retweet. Saboda haka shi suna bada direct link ɗin ne kawai ne yanda zaka yi musu activities. "Sorry, we having trouble communicating with Twitter, please try again." Saboda haka Twitter ɗin nasu ina ga yana da ɗan matsala a nan wurin, sun ce please try. Okay, to yanzu gashi nan ya buɗe, dama matsalar network ne. Saboda haka sai ka ce retweet ɗin nan. Kana yin clicking wurin retweet, saboda haka zai directing ɗinka, zai kai ka wurin wannan Twitter ɗin. Da zaran ya kawo ka cikin Twitter, gashi nan za ka ga da kansa zai sama ya ce ma ka yi retweeting. Saboda haka sai ka yi retweeting. Saboda haka da zaran ka yi retweeting, shi ma yanzu ka gama da wannan task ɗin. Yanzu sai ka yi back. Kana yin back, okay, ta can Twitter ɗin, sorry, ba sai ba minimizing ba, sai kai back. Kana yin back, zai dawo da kai cikin wannan wurin powering platform ɗin da kake gudanar da abin. Sai ka ce gashi nan ka yi retweet, sai ka zo ƙasa, sai ka ce continue. Saboda kana cewa continue, shi ma wannan task ɗin ka gama da shi. Sai wannan task ɗin na gaba wanda suka ce join our chat a Telegram. Saboda haka shi ma sai kai clicking. Kana yin clicking, gashi Telegram ɗin, shi ma sai kai clicking. Kana yin clicking ɗin shi, gashi nan zai yi loading, zai yi loading ya kai ka cikin wannan Telegram ɗin nasu. Gashi ya kawo mu cikin Telegram ɗin, sai ka ce join ɗin nan. Saboda haka da zaran ka yi joining, sai ka yi back, ka dawo haka. Kana dawowa za ka ga gashi nan continue. Da zaran ka yi continue, za ka ga ya yi ma good, ya tafi sai wurin referrals. To bayan referrals, yanzu kafin ka kai ga referrals, kana buƙatar ka yi following skills and guide on our media. Shi ma wannan media wani channel ne na media wanda ake saka bayanai, wanda dai ban saka mana shi ba. To amma shi ma yana da kyau mutum ya yi rijista da ita wannan media din. Media suna yin posting abubuwa ne a wannan wuri din. Gashi nan sun ce upgrade. Ok, sai na yi upgrading. Gashi nan wurin follow. Already in kana da account, za ka ga sun nuna ka yi following wannan account ɗin da ka clicking. Baka da shi, sai ka yi register da email ɗinka. Idan ka yi register, shikenan. Saboda haka yanzu gashi follow, na yi following ɗin su, shikenan, na yi musu wannan task ɗin shi ma. Sai in danna back, in koma wurin wannan activities ɗin, sai in ce continue. Saboda haka na ce continue, yanzu shi ma na gama da wannan. Sai share your wallet. Nan ma za ka yi submitting wallet ɗinka a ƙarshe. Nan kuma gashi cewa suka share your Polygon wallet. Saboda haka a nan gurin Polygon wallet ta kan Polygon blockchain. Sai dai duk wani abu da yanzu zan sanarwa da yan uwa, wanda na sani da yawa wasu ba su sani ba, wasu kuma sun sani, wallet address ta BNB da ta Ethereum, duk coin ɗin, duk token ɗin da yake kan Smart Chain, da wanda yake kan Ethereum, da wanda yake kan shi wancan Polygon ɗin da ake magana, da wanda yake kan Abbas C chain da sauransu, duka zaka samu wallet address ɗinsu iri ɗaya ce, amma irin ta su Solana ta bambanta. Kamar yanzu misali in ka shiga ta Smart Chain ɗin nan, ka zo yanzu wurin receive, Ka zo yanzu wurin receive wallet address ina kuka duba yanzu ta fara da 0x07, ta ƙare da 99. Don ka je ka duba ta Ethereum ma, za ka ga da haka ta ƙare. Ga ta Ethereum nan. Saboda haka kana duba ta Ethereum ɗin nan ma, ita ma an ka je receipt za ka ga ita ce exactly. Kun ga 0x0799. To duk iri ɗaya ce. Haka idan ka tafi ka je ka duba ta duk wani token da yake kan Ethereum ko wanda yake kan, kun ga kamar wannan ERC ne gashi. To idan muka yi clicking, ERC ne gashi. Idan muka je wallet address ɗin shi, zamu ga gashi 0x0799. Haka idan muka je token ɗin da yake kan BEP20 ma, kamar yanzu wannan token ɗin kun ga BEP20 ne. Saboda haka idan muka yi clicking ɗin shi, muka je kan receive, muna duba wallet address ɗin shi, zamu ga 0x0799. To duka wallet address ɗin token ɗin duk da yake kan Ethereum da wanda yake kan blockchain ɗin Smart Chain, duka wallet address ɗin iri ɗaya ce. Haka Polygon ma, haka kuma AVAX C chain ma. Yanzu idan kai searching Polygon, kun ga gashi Polygon, Polygon Matic. Saboda haka idan ka kunna shi, sannan misali kamar yadda na gaya mana AVAX C chain shi ma, idan ka yi searching AVAX C chain, ga AVAX C chain. To su ma muka duba duka wallet address ɗin su, zamu ga iri ɗaya ce. Yanzu ga Polygon, wannan shine Polygon coin. Receive, kun ga wallet address ɗin shi, muka duba zamu ga 0x0799, the same da ta Ethereum da ta Smart Chain. Haka shi ma AVAX muka duba. Wannan na dan ba mu ilimi ne don mu fahimta cewa ba sai mun tsaya mun wahalar da kanmu ba akan wacce wallet address ce. Waɗannan wallet ɗin duk iri ɗaya ne. Saboda haka kowace idan muka yi copy is okay. To amma idan ka zo, tunda sun ce ta kan, ba sai ka tsaya ka kunna token ɗin ba, tunda sun ce ta kan Polygon, kawai kana zuwa idan kai searching nan ka kunna token ɗin, gashi yanzu ka kunna coin ɗin Polygon, in kai copy wallet address ɗin shi, to duk token ɗin da za a turo maka zai zo. Saboda haka yanzu kana zuwa nan gurin sai kai posting. Kana yin posting sai ka ce continue. Saboda haka yanzu mun yi continue. Kana yin continue, za ka ga gashi sun baka referral link ɗinka shi ma, sai ka yi copying wannan referral link ɗin naka. Kana yin copying wannan referral link ɗin naka, sai ka je sai ka sharing ɗin shi shi ma da family and friends naka. Saboda haka shikenan, ka kammala wannan airdrop ɗin. Yanzu idan muka duba, zamu ga na nuna mana yadda zamu gudanar da airdrop ta hanyoyi guda biyu. Bidiyo ɗin yayi tsayi da yawa, saboda haka zamu takaita a nan. Insha Allah zuwa gaba zamu yi wa 'yan uwa bayani akan yadda ake gudanar da airdrops na wasu ta wasu hanyoyi. Waɗannan su ne majority hanyoyin da ake gudanar da airdrops a halin yanzu. Allah ya datar da mu, ya mana jagoranci. Ga wanda suke sababbi ne a wannan channel ta mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun.